Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda yana fitowa sai ya ce min, "Ina mami?" Na ce ta tafi aiki. Ya ce shikenan. Na ce yau ne ko? Ya ce um. Na ce zan zo na raka ka. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin faɗa ya ce, "To me kuma za ki je ki yi, domin ban ga amfanin zuwan naki ba?" Ina jin haka sai na yi dariya na ce, "Ni kallo zani, ba tona maka asiri zan yi ba. Ni ina ruwana?" Na ce kar ki je, na gaya miki. Na ce to. Kawai ya fice ransa a ɓace. Na ce wallahi sai na je. Ya jima da fita sai ga Daddy ya fito. Ina ganin shi na ce masa, "Dad, ni ma zani." Ya ce, "Kin shirya? Domin ni yanzu zan tafi." Na ce to bari in ɗauko mayafi da jaka. Na ɗauko na shige ɗakin Yaya Suleiman, na same shi kwance yana ta barci. Sai na dawo, sai kuma motsi na ya sa ya farka. Cikin yanayi na barci ya ce min, "Fatima, menene?" Na ce za mu je kotu yau, shine na zo in faɗa maka ba kowa a gidan sai kai kaɗai. In kuma za ka je to sai ka zo mu wuce da Daddy. Ya ce babu inda zani, ni Daura ma za mu wuce yau ni da Anwar, amma yau za mu dawo. Na ce shikenan, to sai kun dawo. Na fice. Ina zuwa Daddy na ya ja muka tafi. Muna isa muka iske guri ya cika sosai, ana ma wata shari'ar ta wasu barayi. Daga ita sai ta su Faruk, don haka muka zauna domin jin yadda za ta kaya. Faruk na zaune sai aka fara karanto masa shari'ar akan abin da ake zargin sa a kai, aka kuma buƙaci ya zo ya tsaya domin kare kansa ko bayyana gaskiya. Haka Faruk ya tashi ya je ya tsaya. Bayan gama karanto masa laifin da ake zarginsa da aikatawa, ya masa cewa shi ba shi bane. Sai aka nemi ita mai ƙara da ta kawo shaidunta akan cewa shi ne. Sai ta ce ba ta da wata shaida sai mutum ɗaya, ita ce ƙanwarsa. Don haka tana tunanin kila tun da ɗan uwanta ne ba za ta goya masa baya ba. Ai Faruk na jin haka sai ya tsure, domin hakika Fatima ita ce shaida akan haka, domin ta kama su turmi da taɓarya wanda ya wuce wai. Nan take mai shari'a ya sa aka kira Fatima domin ba da shaidar gaskiya, kuma sai da aka gama ɗaure ta da jijiyoyin jikinta saboda faɗar gaskiya ta hanyar karanto mata ayoyin Alƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tunasarwa da aka yi mata shi yasa jikinta ya yi sanyi, saboda ta fi son Allah da manzansa akan kowa. Don haka gaskiya ita ce abin da ya kamata ta faɗa. Saboda haka tana buɗar baki sai kawai ta ce Faruk shine wanda ya yi wa Sumayya ciki. Daga nan ta faɗi halin da ta gansu. Bayan an sallame ta sai aka sake tambayar Faruk ko akwai wani abu da zai ce akan abin da ta ce. Faruk ya ce eh, yana da abin cewa, domin shi san ba shi bane. Ya ce domin shi san ba shi da damar ma da zai iya haihuwa. Mai shari'a ya umarci wani ƙwararren likita akan ya duba Faruk ya gani ko batunsa gaskiya ne. Sakamakon haka sai ya sake ɗaga shari'ar zuwa sati 2 domin kammala wannan bincike da likitan zai yi. Don haka kowa ya watse. Daddy ya ɗauki Faruk da Fatima a mota. A nan ne fa ya samu Fatima ya dinga yi mata faɗa har ya yi fushi da ita. A nan ne take ƙara maimaita masa cewa shi fa ya cikin nan, don kar a gane shi ya yi, har zuwa ya yi ya sa aka kashe masa ƙwayoyin halittarsa na haihuwa. To wannan abu ba ƙaramin damuna ya yi ba, har faɗa muka yi da shi Daddy. Daddy ya ce, "Ya min shiru, mara mutunci, maƙaryaciya, ke ki rasa wanda za ki yi wa ƙazafi sai ɗan uwanki? Ai ban san haka kike ba." Shiru na yi yayin da na haɗe rai. Shi kuwa Faruk sai ya kalle ni ya yi min murmushi. Da yake ni da shi muna baya ne, Daddy kuwa a gaba yake. Sai na ji Daddy ya ce min, "Daga yau kar in ƙara ganin ki a kotun, wallahi kika je sai na ci miki mutunci." Tunda nake Daddy bai taɓa yi min faɗa ba sai yau. Don haka sai na ji duk na tsani Faruk, domin kuwa shi yayi laifi. Da yayi laifin ma ba a ji haushinsa kamar ni ba. Sai na ce zai ga rashin mutunci. Tunda Muka koma gida, na shige ɗakina, ban ƙara fitowa ba. Shi kuwa Faruk sai murna yake, domin kuwa yana ganin alamun nasara a tare da shi. Waya ta ce ta soma ringing, don haka na ɗauka in ga waye yake kira na. Yaya Suleiman ne. Sai na ɗaga gami da cewa, "Ya aka yi ne yayana na kaina?" Ya ce, "Ina son ganin ki yanzu." Na ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina cikin lambun gidan nan." Na ce, "To, gani nan." Na miƙe gami da ɗaukar mayafina na fita. Ina zuwa sai na ga ashe su biyu ne, shi da abokinsa Anwar. Na ƙarasa gurin gami da yi musu sallama, muka amsa, na sami guri na zauna a gefe. Dama sun shimfiɗa wani ƙaton kafet ne mai kyau. Gefe ɗaya kuma daga gabansu juice ne da cups da wani abu a irin takardar nan mai ƙayau-ƙayau. Na yi tunanin wani abu suka sayo a hotel suke ci. Na gaida bakon namu, na amsa cikin fara'a, na ce da shi, "Sai yau aka ziyarce mu?" Ya ce, "Ke ma haka zaki ce?" Na ce, "Eh, to na ga tun da kuka dawo ban ganka ba." Suleiman ya ce, "A to rabu da shi mana, ai da baka zo ba ni ma da ba zan ƙara koma gidanku ba." Sai ya ce, "Au, haka zaka ce? To ai ni yau din ma ba gurin ka na zo ba, gurin ƙanwata na zo, Fatima." Ya ce, "Oho, to bara in tashi, in ya so in ka zo gurin nawa na saurare ka." Ya ce, "Eh, je ka." Suleiman ya tashi ya bar mu a gurin. Bayan ya tafi ne sai ya dube ni ya ce, "Fatima, ya kwana biyu?" Na ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ina fatan dai kin ji saƙona a gurin yayan Suleiman ko?" Na ce, "Eh, na ji." Ya ce, "To dama zuwa na yi in ji a wani gurbin kika ajiye ni." Na ce, "A gurbin masoyi." Ya yi murmushi ya ce, "To alhamdulillah, ni dai a tawa fahimtar ina ganin kamar na samu shiga kenan ko?" Na ce, "Ka samu." Ya ce, "To masha Allah, yanzu abin da nake so da ke shine ina son ki bani lambar wayarki, domin na so in karɓa a wancan karon sai kuma Allah bai yi ba." Na ce, "Babu damuwa." Ya miƙo min wata haɗaɗɗiyar wayarsa, na saka masa lambata, na yi flashing ɗin tawa, na ɗauki tasa, sannan na miƙa masa wayar don ya yi saving ɗinta. Ya karɓa ya yi, sannan ya ajiye, ya dube ni gami da cewa, "Fatima, ina son ki so na haƙiƙa. Wallahi Fatima, duk rintsi ba zan iya rabuwa da ke ba. Haƙiƙa rabuwa da ke abu ne mai wahalar gaske a gurina. Shi yasa nake so in kafa soyayya ta mai matuƙar danƙon gaske ta yadda ba za ki soma tunanin rabuwa da ni ba." Na ce, "Haba yaya Anwar, ai babu wani batun in rabu da kai, domin kuwa muna son junanmu." Ya ce, "Haka ne, to shikenan, na ji daɗin wannan magana taki kuma kin bani ƙwarin gwiwa. Dama kuma ina da majority a gidan nan, wato shine yayan Suleiman." Na ce, "Au, har ya zama yaya?" Ya ce, "Ai yanzu babu zancen abota sai yan uwantaka." Na yi dariya na ce, "Shikenan, ai yayi daidai hakan ma." Muna cikin hirar mu ne sai ga Faruk ya shigo da motarsa. Yana ganin motar Anwar sai ya haɗe rai, wato ya ɓata rai kawai, ya gyara parking, sannan ya fito ya ƙura wa inda muke ido, da ke muna fuskantar juna da shi. Shi Anwar baya ganin sa domin ya juya bayansa daga daidai inda yake, ni nake kallon sa. Ganin yadda ya ɓata rai sai kawai ni kuma na soma dariya. In Anwar ya yi magana ko ba ta dariya ba ce sai in yi dariya kawai. Ganin na ba da hankali na a bayansa sai ya waiga domin ya ga wa nake kallo, sai suka yi ido huɗu da Faruk. Ganin Faruk sai ya miƙe yana mai fara'a ya ce, "Ashe yayanmu ne ya dawo." Bai ce masa komai ba har na ji haushin yaya Faruk ɗin. Ya miƙa masa hannu, da ƙyar ya miƙa masa suka gaisa. Ya dube ni ya ce, "Ke zo nan." Har zan ƙi tashi sai kawai na yi wani tunani na miƙe, na kalli Anwar na ce masa, "My love, ina zuwa minti 2 don Allah." Ya ce, "No problem, ki je ki dawo, ina jiran ki." Na miƙe na bi bayan shi, muna shiga ciki sai cewa yayi, "Me kike yi a gurin guy ɗin nan?" Cikin fushi fa yake tambayar. Sai na ce masa, "Amma dai ai ka san matsayina a gurinsa ko?" Ya ce, "Eh, na sani, kuma ni ma ai kin san matsayina a gurinki." Na ce, "Na sani." Ya ce, "To don haka daga yau bana buƙatar sake ganin ki tare da shi." Ina jin haka sai na kalle shi a yakice na ce masa, "Ai kuma wannan ne ba zai yiwu ba, domin kuwa ko baka ni aka yi da sunan aure ba za ka hana ni sauraron wani ba har sai an ɗaura mana aure da kai tukunna." Ya ce, "To shi kenan, zan sanar da Daddy ya san ko me ake ciki." Na ce, "Ai ko shi Dad ɗin ma ba zai hana ni ba, don haka ka daina yi min irin wannan karan tsayen. Haka kawai ina zaune da saurayi na muna hirar mu ta jin daɗi sai ka ce wani in daina zama a gurinsa? To dan wa ya zo? Ina da ni ya zo." Ya ce, "Haka zaki ce? To shige ciki, wallahi ba za ki je ku yi zancen ba." Ina jin haka sai raina ya ɓaci, na ce, "Yau zan ji ikon Allah. Ana yin abu dole ne Faruk?" Ya ce, "Eh, ana yi, ba za ki ba." Ya fisgo hannuna yana cewa mu shiga ciki. Na turje ina cewa, "Wallahi babu inda zani, sai dai ka yi min abin da za ka yi min." Ya ce, "Zan baki mamaki fa Fatima." To masu sauraro, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Kira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.